Mamaya kashi na biyu, alhamdulillah, rubutawa Hauwa'u Salisu. Faɗuwarta ne ya yi daidai da turewar 'ya'yan nan guri guda suka zama wata halitta guda mai matuƙar ban tsoro, haɗi da fashewa da dariya suka zamo hayaƙi suka shige jikin Inna. To fa, Inna ce ke da matsalar ko kuma Bilkisu ce ke da matsalar? A Mamaya kashi na ɗaya inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na biyu za mu ci gaba da labarin. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Shafi na huɗu cikin kashi na biyu. Sallamar baban su Bilkisu ce ta karaɗe gidan baki ɗaya, abin da ya sa yaran gidan fitowa da gudu suna ga baba ga baba. Bilkisu na biye da su, ta karɓi jakar hannunsa ta yi ɗakinsa ta ajiye masa, shi kuma kai tsaye nufi ɗakin Inna don ganin uzurin da ya hana ta fitowa duk da ta ji shigowar shi. A kwance ya same ta ƙasan leda sai bacci take, hankalinta kwance, ga alama ba ƙaramin daɗin baccin take ji ba. Ya bi ɗakin da kallo, ya ɗauko filo ya ɗaura mata kanta a kai, sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Duk abin da ke faruwa babu wadda Inna bata ji ba, amma ta kasa koda ɗaga kanta ne balle ɗan yatsanta guda. Ji take tamkar an ɗaɗɗaure mata gaɓoɓinta ta kowane shashi. Lokacin da babansu ya shigo ta so ƙwarai ta yi ihu ko zai kawo mata ɗauki, amma ji ta yi bakinta tamkar an rufe mata shi ne, an datse mata shi gam. Sai da ya jima da barin ɗakin sannan ta ji jikinta ya dawo nata. Wuf ta yunƙura ta miƙe zaune, ta kwasa da gudu ta yi waje. Bilkisu ta zabura inda ta zubo wa babansu abinci kenan, ta nufi ɗakinsa don ta kai masa. Ta ga fitowar innansu daga ɗakinta tamkar wani ya biyo ta. Tsayuwa ta yi tana nazarin kan innan nan nasu a kwanaki biyun nan, rak ta sauya tamkar ba ita ba. Girgiza kai ta yi lokacin da ta ga innansu ta wuce ta fuhu ta yi ɗakin babansu. Ya Allah! Kalmar da ta ambata kenan, ta bi bayan innansu cikin ɗaki. Kallon mamaki ya bi ta da shi don ya ga kamar ta rame ta fita hayyacinta. Ya gyaran murya, "Hurera, baki jin daɗin jikinki ne hala?" Cikin mamaki ya ɗan faɗi haka, yana gama bin jikinta da kallo ta ce, "Kamar yaya ban da lafiya malam?" Kai fatsiyarka kenan, in ta motsa sai ka samu wani abin takaicin ka manna wa mutum yana zaman zamansa. Lafiya ta lau ni, wani sabon abu ka gani daga dawowarka a gona? Murmushi yayi kawai ya fara cin abincinsa, inda sabo ya saba da halin matarsa, mace ce mai masifaffen faɗan tsiya da abin da ya kamata ta yi magana da wadda bai kamata ba. Kau da kai kawai ta yi duk magantuwan da take kan shi. Sai da ya kammala cin abinci sannan ya yi hamdala ya dube ta, "Na same ku lafiya, ya gidan, ya hidimar gidan?" Kallonsa ta yi, zuciyarta na shawartar ta akan ta bashi labarin guntun mutumin nan da guntayen yaran nan. Cikin ƙwarin gwiwa ta ce, "Lafiya, sai dai abubuwan mamakin da suke faruwa da dama a cikin gidan nan da baka nan." Da nutsuwa ya dube ta alamar yana sauraron ta, ta ci gaba da cewa, "Ran da kai tafiya tsakiyar dare na fito yin bawali, amma ƙiri-ƙiri na ga gidan yana juyawa, na kasa gane banɗakin kwata-kwata, ban san me yasa ba malam." Murmushi yayi, "Hurera, kin cika ɗimuwa ba kaɗan ba." "A'a a'a, da dai kin taso diyar albarka Bilkisu ta nuna miki." Murmushin yaƙe ta yi, har ga Allah ba haka ta yi niyyar faɗi ba, amma sai ta ji ta faɗi haka. Yaran nan kowa ya shigo domin yi mishi sannu da zuwa. To a haka suka kasance, aka ce dare mahutar bawa. To hakan ya kasance yau din ma, kamar yadda Bilkisu ta saba kowane dare takan raya shi da karatun Ƙur'ani. To cikin hikima na Ubangiji Allah mai girma yau ma dai ta samu ta yi. Tana zaune a kan darduma tana karatun Ƙur'ani mai girma cikin muryarta mai daɗin saurare, tana cikin karatun Suratul Maryam. Baki ɗaya hankalinta na kan karatun har ta samu har ta kai ga ta kai summuni. Ta saurara kenan domin ci gaba, ta ji wata murya mai taushi tana ci gaba da rero mata karatun Alƙur'ani cikin murya mai daɗin saurare. Ta juya domin a iya saninta a cikin ƙanninta babu mai irin wannan murya, sannan babu ba su kai ma har izifi 30 ba. "Ya kika dakata da karatun, Malama Bilkisu?" Wannan karo dai wannan murya mara daɗin sauraren ne ya yi magana ba mai daɗin sauraren ba. Dube-dube ta kama domin ji tamkar ta ruga kan gado ta ɓuya. "Kar ki bari ya Malama Bilkisu, ki gama suran nan tukunna.
Idan za mu kai sai mu abin nan. Bilkisu. Suman zaune Bilkisu ta yi daga inda take, bakinta di ta yi, bakinta ya datse, numfashi ma ta kasa. Zuciyarta ce kawai ta fara karanto mata Ayatul Kursiyu a cikin ranta. Aike kuwa kin ji matsalar ki kenan, da zaran an fara arba da ke sai ki fara yi wa mutane karatun nan naki. To ni dai na tafi, saura su ya malam. Wannan karo da ƙarfi ta fara karatu a bayyane, domin a tsorace take iya tsorata. Inna da take kwance ta ji sautin karatun Bilkisu ya cika mata kunne, abin sai ya bata haushi. Yarinya ba za ta tashi karatun Ƙur'ani ba don gulman tsiya sai tsakiyan dare. Babansu da ke gefe yana lazimi ya dube ta ya girgiza kai yana mata fatan Allah ya sa ta gane abin da take ba daidai ba ne. Ganin ta yunkura za ta fita daga ɗakin ne ya san gun Bilkisu za ta je ta yi mata faɗa, haka kawai ya katse laziminsa. Haba Hurera, yanzu ke ba jin daɗin ki ba ne Allah ya baki yarinya mai hankali da nutsuwa kamar Bilkisu? Ya mutsa fuska ta yi, ɗan kwalin hannunta ta riƙe ta nufi ƙofa. Allah malam, sai na je na ji dalilin karatun daren nan da take hana ni bacci da shi. Ta fice daga ɗaki kenan, bata samu damar ɗauke kan nata ba. Tana tafi tana sababi ta ji ta yi karo da wani abu, dubawa ta yi don ganin menene ta ci karo da shi. Dafe kai ta yi da waige-waige iya ƙarfinta ta wage baki ta kurma ihu, "Wayyo malam, ni Hurera na yi baƙin gamo, ka zo ka gani malam." Kallon abin ne ya sa ta yi wannan ihun, wadda abin da ta gani ɗin ne. Ni ma ganin da na yi ne yasa na ja da baya a tsorace. Wani murgujejen ƙatoton baƙin ƙadangare ne ta gani, jikinsa baki ɗaya ne, amma kawunansa kuwa suna da yawa na ƙadangaru a jikinsa, sun fi 10. Ga wata ƙatuwar jelan da ke jikinsa, wato bindinsa. Bakinsa wasu manya-manyan haƙora ne kafta-kafta, idanuwansa guda huɗu ne, kowanne sai juyawa yake yi. Cike da tsoro ta yunƙura da nufin komawa ɗakin ta, tarab ta ji an riƙe ta baki ɗaya, ta kasa koda motsi. A firgice ta kalli yatsan ɗan ƙadangaren nan, abinda ya riƙe mata ƙafa da shi, da yatsan shi ɗaya ne. Ashe dai kai guda ne daga cikin kawunan ƙadangaren nan masu yawa ya riƙe ta. Babu irin nauyin ihun da bata yi ba, amma ga dukkan alamu ta fahimci babu mai jin ihunta a gidan, don babu wanda ya motsa daga inda yake kwance a kaf ahalin gidan. Iyakarta dai ta galabaita, iya galabaita ta galabaita, idanunta sun ƙara girma, muryarta har ta shaƙe saboda azaban ihun da take da kiran malam. ‘Yan yaran nan da ya naɗa su, su ne suka ƙara bayyana daga cikin bakin ƙadangaren nan suka fito, sai dariya suke mata mai kowa da amsa amo. Ke da kika ce baki jin magana, bakin ce taurin kai ba? To sai Sadam ya yi maganinki, tunda dai an miki magana, kar ki je, kar ki je, za ki zo ki dami mutane da masifa. Tunda kika fito da masifar ki ya tashe mu a bacci, to lallai yau za ki san yadda za ki yi da mu. Za mu yi gasar masifa da mu da ke a gidan nan. Idan har kika ci nasara a kanmu, za mu baki kyautar wannan abin namu. Suka nuna mata wannan ƙaton ƙadangaren da suka fito daga ɗaya daga cikin bakinsa. Idan kuma har kika kuskura kika faɗi, mu muka yi nasara, za mu cire haƙoranki guda huɗu na ƙurya. Ga alama inna bata san ma inda kanta yake ba saboda ta yi tuɓus. A cikin ɗakin su Bilkisu kuwa, jin komai ya daidaita ne ta daina jin muryar nan, ta miƙe da ƙyar ta nufi waje domin ta je ta ɗauro alwala don ta yi sallar nafila. Bakinta bai gushe da karanto addu'ar neman tsari ba daga abin halitta ta fice daga ɗaki. Ganinta ne sa guntayen halittar nan suka ɓace ɓat, sai inna da take tsaye a ƙasa, wai inna da take kwance ƙasa magashiyan, muryar ta bata fita ko kaɗan. Gashi dai inda ta faɗi ga baki ɗaya ta yi yaushi, yatsanta kuma ɗaya ya kumbura, fuskanta ma ya yi suntum. Da sauri Bilkisu ta gama alwala ta koma ɗakinsu, bata ma lura da inna da take kwance a wannan yanayi a wurin ba. To fa, shigar Bilkisu ɗaki ke da wuya, wata mata ta bayyana a gaban inna. Mummunan fuskanta babu kyan gani, idanuwanta sai yoyon nono suke madadin ruwa ba, ba ta da hanci ko kaɗan, haka zalika ba ta da kunnuwa, amma fa idanunta sun kai Amma fa idanunta sun kai ƙofar ɗaki mai faɗi girma. Ta dubi Inna ta tuntsire da dariya ta ce, "Shin zaki ba mu waje ko kuma sai na sa jikokina sun yi wasan ɗanɗare da ke?" Idanuwan Inna gole-gole ta dubi matar, bata san lokacin da ta yunkura ta miƙe ta kwasa da gudu ta nufi ɗakin su ba. Tana jin ƙararrakin dariyansu kala-kala inda ta samu ta faɗa ɗaki, jikinta sai rawa yake. Malam na zaune a inda ta bar shi yana lazimi, bai ko ɗago kai ya dube ta ba, domin yana ɗaki yana jin lokacin da take ma Bilkisu faɗa sama-sama daga inda yake. Ai Inna tana jin ta kan gado, ga malam a zaune, ta nemi fashewa da sabon kuka. Abin da ya harzuka malam kenan, ya turnuƙe ta da faɗa inda yake maganan ta rena shi, ya ce kar ta je, ta je tana yin abin da ranta yake so, shine dan ta fi kowa masifa za ta dawo ta sa masa kuka cikin dare. To wallahi ta kiyaye gamuwarsu. Inna dai ba babu baki sai kunne. Ga mamakin malam ya yi buris da ita da duk kiran da take mishi, ga ihun da ta kwaɗa wadda ta san ko shakka babu makwabta sai sun zo gobe don jin abin da ke faruwa. Jin tana kuka ne ya ƙara yunƙurawa ya isa gabanta ya haska fuskanta ta fitila. Ya salam Hurera, garin yaya hakan ya faru da ke? Faɗuwa kika ne? Amma yanzu saboda Allah akan wannan faɗuwan kike wannan kukan, Hurera? Takaici ne yasa ta gimtse bakinta ta yi lub, jikinta babu inda baya mata ciwo, barin ma gefen fuskanta. Washe gari da safe Bilkisu ta kammala komai tana shiri, ta ji Inna shiru bata fito ba, don haka ta nufi ɗakin Inna kai tsaye. Ƙannenta na biye da ita don sun je sun gaisa da babansu kan ya fice kasuwa, saboda a kullum abin da zai iske, abin da za ta iske goyo, saboda zulumin abin da za ta iske a ɗakin ne yasa kawai ta bari ƙannenta suka fara shiga, ita tana bakin ƙofa. Jiyo yaran nan da ta suna dariya ne yasa kawai ita ma ta shige ɗakin ɗin babu shiri. Turus ta yi ganin inda yaran nan suka tusa Inna a gaba, sai dariya suke mata babu ƙaƙƙautawa. Kallon innan su ta yi don ganin yanayinta da ya sauya. Ya salam Inna, me ya faru da ke haka? Me ya faru da ku haka? Kin ga yadda fuskan ki ta yi ta kumbura kuwa? A lokacin yaran suka daina dariya ganin inda yayansu ta kasance cikin tashin hankali ainun, amma su dukansu da zaran sun kalli fuskan innan dariya suke yi ta ba su. Ta koma tamkar wata halitta mai ban dariya. Inna ma dai babu baki, kallon su take, abin da ya sa Bilkisu kawai ta fara hawaye kenan. Da ƙyar Inna ta ce wa Bilkisu ta fito, ta fito da daddare ne ta zame ta faɗi bakin ta ya bugu. A ranar dai Bilkisu bata je makaranta ba, da boko da islamiyan duk ta haƙura. To takaitacce kenan. Wai shin wace ce Bilkisu ma tukunna? Bilkisu Ahmad cikakken sunanta kenan. Suna zaune a cikin garin Funtuwa a unguwar Barmana Coge. Mahaifinta Malam Ahmad mutum ne mai sanyin hali da neman na kansa, yana sana'ar sai da gwanjo ne. Mahaifiyarta Hurera mace ce mai masifaffen faɗan tsiya, kowa ya san da faɗanta a rukunin layinsu baki ɗaya. Suna da yara uku, duk mata ne. Bilkisu ce babba, sai Amina mai bi mata, sai kuma Hafsat autarsu. Allah bai ba su namiji ba. Hurera irin mutanen nan ne da san ba su damu da ibada ba yadda ya kamata, sannan kuma kafin ta kaji ta ambaci Allah sau ɗaya to sai ta kunduma ashar ya fi biyar. Ko abin tsoro ta gani ba ta iya ambaton Allah, sai dai ta wage baki ta kurma ihu. Malam Ahmad yana yawan yi mata faɗa akan wannan baƙar ɗabi'a nata, amma har yau ta gaza dainawa, ta riga ta bi jikinta. Saɓanin ‘ya'yanta da duk abin da ya zo musu sai sun sa Allah, babu ma kamar Bilkisu, wadda koyaushe idan babansu yana koya musu karatu takan ƙara maimaita ma ƙannenta. Hakan ya sa suke da nutsuwa da son addini bakin gwargwado. Inna ta sha fatattakansu idan suna bitan karatun Ƙur'ani, takan ce, "Ku da ba maza ba, karatun me za ku yi? Iyakarsa dai ɗakin auren ku ko ni nan ban yi na kirki ba, gashi nan da ban yi na kirkin ba na kasa zama lafiya ne gidan aure na. Kowane bakon al'amari ya zo ya sha min baya sha min kai." Haka za ta yi ta yi musu mita da sababi har ma su gama karatunsu. Wannan takaitacce kenan a cikin labarin Bilkisu. Kwana 3 kenan bata samu damar zuwa makarantar Islamiyya ba, haka zalika boko. Don haka yau da yammaci ta ga dacewar ta je Islamiyya tun da jikin Inna da sauƙi ainun, har ma ta koma kan faɗanta na gado.
Tunda ta shige aji ƙawayenta ke binta da kallo, abin da ya sa ta sha jinin jikinta kenan. Ta taɓo Shema'u, "Wai ya na ga kowa yana kallo na ne?" Shema'u ta ce, "Tausayinki muke, kullum Malam Aminu ɗin Bahago sai ya kira suna ana cewa baki zo ba." Ido waje ta dube ta, "Da gaske kike ko dai zara kike? Dan Allah, wallahi sai dai in koma gida baba ya rako ni, dan dai in nace ba lafiya ba zai yiwu ba." Jin hayaniyar ajin yayi tsit ne yasa suka dubi ƙofar aji. "Inna lillahi," abin da ta furta kenan a zuciyarta. Malam Aminu ne ya shigo, fuskan shi ba annuri, sai zare idanu yake tamkar yana neman wani. Zuciyarta ta gama ba ta shawara kawai idan dai zai mata duka irin na ranan, ba shakka kawai ta gudu zai fi mata. Ba za ta tsaya wani katon banza ya illata ta da dukan shi ba. To yaya kenan? Za ta iya guduwan kenan ko yaya? Allah masani. Shafi na 5 cikin kashi na biyu. Malam Aminu ya kafe ta da idanuwan, sannan babu alamar sauƙi a cikin su ko rangwame. Addu'ar neman tsari take a zuciyarta, inda ya jima a tsaye kafin ya shigo aji. Kai tsaye inda take ya nufa, inda numfashinta ne ta ji yana son ɗaukewa. Ta zabura ta bangaje shi, ta ruga da gudu ta bar aji. Ga dai dariyar yadda ta bangaje shi wadda ya sa har ya faɗi a ƙasa. ‘Yan aji suna son dariya, amma gudun hukuncin Malam Aminu ne ya hana kowa motsi ƙiri-ƙiri a gun. Gudu take na gaske, bata damu da yadda mutane ke binta da kallo ba har ta shigo layinsu. Ji kawai ta yi ta ci karo da wani abu wadda bata san menene ba, wadda ya sa numfashinta ɗaukewa. Cike da tashin hankali Nasir ya sauko daga kan mashinsa ya nufi inda Bilkisu ke kwance shame-shame a ƙasa. Mutane suka kawo ɗauki domin abin akan irinsu ya faru. Ba sosai ta ji rauni ba, amma dai ta suma. Abin da ya tada hankalin Nasir kenan ya ruɗe. Malam Ahmad wadda ya fito daga gidansu zai koma kasuwa ya ci karo da wannan al'amari. Ba ƙaramin tashin hankali ya samu kanshi a ciki ba, sai da ya tabbatar ma Nasir babu damuwa ya je, Allah ya kiyaye gaba. Nasir kuma samun kanshi ya kawai da kasa tafiya, balle ya aminta da maganar Malam Ahmad, duk da dai yanzu ya fahimci shine mahaifin yarinyar, tsautsayi ne yasa ya banke ta. Mutane ne suka sa baki sannan Malam Ahmad ya amince aka ɗauki Bilkisu zuwa asibiti don duba lafiyarta. Inna dai tun daga lamarin nan ya faru, yanzu dai ta sake ɗauko sabuwar tsana da tsangwama ta ɗora wa Bilkisu. Kwata-kwata ba ta barinta ta ganta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, za ta yi ta tsangwamarta da gwale ta. Hakan ya sa Bilkisu ta kasance cikin sabuwar damuwa ainun. Ko ina an duba bata samu rauni ba, sai dai wasu kujewa a wasu wurare da ta samu, hakan ya sa aka bata magani. Tunda yake bai taɓa ganin yarinya nutsatsiya kamar wannan ba. Yana rayuwa a bariki amma bai taɓa ganin yarinya mai nutsuwa wadda nutsuwarta ya shahara kamar ta ba. Yarinyar da ya wanke da mashin ɗinsa. Kallonta kawai yake yadda ta bi ta birkice daga ganin su a tare. Ga ta da alama jaruma ce, domin ko gizo bata yi ba, bata nuna ko a fuskanta ba da ake wanke mata raunukanta da magani, sai da babanta da yake ta jera mata sannu sannu wani kan wani. Ko kaɗan ko kaɗan ba ta son ta ɗago fuskanta. Bayan an gama komai ne ya biyo su domin ganin gidan da suke, wadda ya karanci mutumiyar tashi bata so haka ba. Ya sha mamaki da ya ga gidansu a layinsu ma yake, ashe ma duka duka gida biyar ne tsakaninsu. Ko da yake ba abin mamaki ba ne tunda ba a nan yake zaune ba, yana gun aikinsa ne na soja. Aikin da yau shine a Naija, gobe a Kano, jibi a Maraɗi. Yanzu haka ma yana Kaduna ne inda aka wulla shi, don haka ba kowa ya sani ba a layin nasu kamar yadda ba kowa ya san shi ba shi ma. Ina nan haka inna tana zaune tana yanke kumban kafarta, ta ji sallamar baban su Bilkisu, kamar kada ta amsa, ta tuno da yawan mita da yake mata akan rashin amsa sallamar da bata son yi. Kanta na ƙasa ta amsa mishi, don ita bata ga abin da zai sa a ce dolin doliya sai an dinga amsa masa sallama ba. Kallonta kawai yayi domin ya fahimci matsalarta. Jin wata baƙuwar murya ne yasa ta ɗago da kanta don ganin mai muryar. Ganin Bilkisu a rungume a jikin babansu, ga wani saurayi na biye da su a baya ne yasa ta ɗago kan fuskarta don ganin yanayinsa. Bata fahimci komai ba, ta taɓe bakinta ta gyara zama ta ci gaba da abin da take. Ta hango malam ya nufi ɗakinta da Bilkisu, hakan yasa ta yi saurin tankawa. "Malam, kar da ya ka shigar min da ita ɗakina, ka kai ta ɗakin su." Kallon mamaki ya bi ta da shi ya nufi ɗakin nata. Nan fa ta fara ruwan masifa, ita ba za ta zauna mata a ɗaki ba, ga ɗakin su. Ya juya ya kai Bilkisu ɗakin su yana fatan Huraira Allah da ya sa ta gane gaskiya akan lamuran Bilkisu.
Nasir yana tsaye kan shi na ƙasa yana jinjina faɗa da masifa irin na matar gidan. Ɗakinsa ya kai ta yana mata sannu. Ta yi lub, jikinta na mata ciwo, zuciyarta na fargabar hukuncin Malam Aminu da zai yanke a kanta. Ta riko hannun babanta, hawaye yana zuba, ta ce, "Baba, don Allah ka je islamiyar mu ka ba wa Malam Aminu haƙuri, ka mishi bayanin abin da ya hana ni zuwa makaranta kwana 2. Duka na zai yi na gudo gida, duka yake mini, duka na hauka." Wani sabon tunani ne ya shige su dukansu biyu. Nasir ne yake maimaita sunan Malam Aminu a ransa. Ya juyo da kallon shi gare ta domin ganin kalan kayan makarantar da ke jikinta. Ko shakka babu ya san makarantar, a can ƙaninsa Umar ke koyarwa. To lallai zai yi bincike akan Malam Aminu yadda wadda ke takurawa Bilkisu haka. Fahimtar faɗan matan gidan ne sai ƙara ƙarfi da yake ya sa shi ya ban kwana ya fito, ya duka ya ɗan yi mata ban kwana. Wani malalacin kallo ta banka mai haɗi da jin tsaki, ta ci gaba da abin da take, kasancewar shi ɗin ma ɗan zafin kai ne da zuciya. Ya fice yana addu'ar a ransa, Allah zai sa wannan ba ita ce mahaifiyar Bilkisu ba, domin duk ranar da ta sake ƙara mai tsaki sai ya fasa mata baki ba makawa. Baba bai yi ƙasa a gwiwa ba, lokacin da ya je islamiyar su ya samu Malam Aminu da maganar Bilkisu. Malam Aminu ya ce ai ba ma shi yake haka ba, shi rabon da ya ga Bilkisu ma har ya manta da ranar. Shi bai ga Bilkisu ba kwata-kwata kwanan nan, sannan ba shi yake kiran suna a ajin su Bilkisu ba. A haka suka rabu. Baba yana tunanin to ko dai ba shi ba ne, dan dai Bilkisu bata taɓa mishi ƙarya ba a lamuranta. Da daddare Nasir ya dawo ɗauke da kayan motsa baki wadda ya kawo Bilkisu, a cewar shi jikinta ya sake dawowa dubawa. Baba ya nuna jin daɗin dawowarsa, amma bai ji daɗin hidimar da ya ba sam. A wannan karo dai in na je kallon kashedi ta bi shi da shi. Kallon kashedi take mishi, abinka da sojoji nan kuwa ran shi ta ɓaci. Ya dawo wurin ta ƙare mata kallo, mugun kallo mata ya duka ya ce, "Zan iya sanin dalilin kallon banzan da kike mini? Na san ke matan baban su Bilkisu ce. Daga ɗazu da na zo na fahimci komai na gidan. To ki cire ni daga jerin waɗanda za ki yi ma wannan kallon banza da tijaran, idan ba haka ba na rantse sai na fasa miki baki da ido." Ya ajiye mata kuɗi ya fice daga gidan baki ɗaya. An saita nan kuwa ta fara masifa da kumfar baki, yau Malam da Bilkisu sun kawo wadda ya mata rashin kunya har cikin gida. Malam da yake ɗaki yana hango su duk abin da suke yi, ya fito yana murmushin yaƙe ce, "Yanzu Hurera, saboda baki da tsoron Allah da kunya, wai har kike cewa abin da ya miki ne rashin kunya? Ciki rashin kunyan ne zai ɗauki kuɗi ya baki har da dukawa a ƙasa? Allah ya ganar da ke gaskiya. A ce ‘yarki ta samu matsala na tsautsayi, amma ke ki gaza tausaya mata ko don ta samu nutsuwa daga gare ki, ko kalmar sannu." Ita ma tana daga zaune a ƙofar ɗakinta ta ce, "Eh ɗin, ai ba roƙonsa ne ba, shi ya bani dan kansa, kuma ba maidawa zan yi ba wallahi. Da kake cewa ita kuma ‘yata ce, ai kai karan kanka ka san ‘yata ce, ban san da wannan ba ne?" Sanin halinta da yane yasa ya share ta ya ci gaba da lazuminsa. Da daddare Bilkisu ta tashi yadda ta saba, ta fito waje domin ɗauro alwala. Fitan ta ke da wuya ta hango wani mutum a tsugunne yana cin wani abu ƙasa. Yana tsinta yana ci, gashi dai da daddare ne babu wani hasken farin wata ko wuta. Nan inda ta hango abin da yake ci a ƙasa dai yana ta ci hannu baka hannu ƙwarya. Sake zaro ido waje ta yi tana kallo, ba komai yake ci ba face tsutsotsi da suke ƙasa yake tsinta da ransu yake ci, tamkar yana cin abu mai daɗi. Ta matsa kaɗan ta ƙara hangowa, ba kowa take hangowa ba face babansu, domin kayan da ya saka yau kenan, ga baki ɗaya yanayinsa na babansu ne. Cike da fargaba ta ƙaraso wurin mutumin nan take tambayar shi cike da tsoro, inda ta tabbatar da abin da yake ci, "Waye kai?" Ya ɗago, rintsa idanunta ta yi domin babu fuska a fuskar shi. Take kawai ta ga baki ɗaya ramin fuskan shi babu kyan gani, nan ɗin ma dai tarkacen tsutsotsi ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, abinda ta ci gaba da nanatawa kenan. Wata ya ɓace mata, amma sai ta ji motsi a bayanta tamkar ana amfani da ruwa. Cike da fargaba ta waigo don ganin wake ɗiban ruwa. Ta sake zaro ido waje tana mai shafa fuskanta don tabbatar wa idonta abin da take gani da gaske ne koko. Wata mata ce mai kama da ita ta gani, hatta kayan jikinsu iri ɗaya ne da na jikin wacce wancan da take ɗiban ruwa wadda take zubawa a buta. Ga alama bata ma san da tsayuwar Bilkisu a gun ba. Wata tsohuwa ce ta taho da ƙyar tana kiran Bilkisu, Ki maza ki fara sallah kafin wancan matsiyaciyar ta fara. Na ga ta fito da alama sallah za ta yi. Kin santa da nacin tsiya a gun ibada. Wadda aka kira Bilkisu ta ɗago kanta, yanzu kuwa zan gama aikin ga ta tsaya tana kallon ƙwaf. Haka take. Ya salam, hatta muryar mu iri ɗaya ce, cewar Bilkisu tana tsere tana kallon ikon Allah a gabanta. Bilkisu ta gama alwala ta koma ƙofar ɗakin su ta fara kabbara ta yi fara sallah. Tsohuwa kuwa ganin ta yi hakan ne yasa ta ƙara tsohuwan nan tana kallon ta take ta ƙara tsayi tamkar ana janta. Tsayi take yi, tsayi take ta ƙara yi har ta daina hango iyakar tsawonta. Durƙusawa ta yi a wurin ta fara karanto addu'an da duk ya zo bakinta. Ji ta yi an dafa ta, ta waigo ta yi ido huɗu da yarinyar da ta samu a cikin toilet ɗin school ɗinsu a kwanakin baya. Sai dai yau idanunta guda biyar ne, ɗaya ne a tsakiya, sai biyu kuma a ƙasa, biyu a ƙasa, biyu a saman na tsakiyar ɗin. Hancinta yana fidda wani irin farin abu mai kauri tamkar nono kindirmo, bakinta na fidda hayaƙi, harshenta yana zazzagowa har ƙasa riƙe a hannunta. Tana wasa da shi tamkar tana wasa da wata igiya. Tana ganin haka ta rintsa idonta ta buɗe bakinta ta fara karanto kursiyu. Muryarta ne ya karaɗe gidan baki ɗaya daidai lokacin da baba na fama da inna ta daure ko raka'a biyu ta tashi ta yi nafila, ta ɗauro alwala ta yi lazimi. Hakan ne ya ƙara ɓata mai rai, ya haƙura ya rabu da ita yana fama da inna. A haka ya haƙura ya rabu da ita, ya tashi ya je yana nashi yana lazimi inda ya ƙyale ta. Sai dai bata jima da tana yi bata ji muryar Bilkisu na rero karatun Ƙur'ani mai girma. Shakka dai bata yi ba, yarinyar nan dai bata tashi karatu don gulma da son malam ya takura mata haka kawai sai tsakiyar dare. Tsaki kawai ta ja jin sai ma ƙara ɗaga muryar da take yi, domin ko malam ya ƙara samun abin da zai mata faɗa da gori kenan. Ayya, nawa na yi? Ita ma sau nawa ta yi? Kamata ya yau ta je ta yi wa yarinyar nan kashedin ƙarshe kan karatun daren da take, tunda ba dole ba ne sai ta yi. Sai ta yi. Ta ɗan yi jim ta tuno da abin da ya same ta a wancan karo. Bayan ta gama tuno da abin da ya same ta ne fitsari ya zo mata, don haka ta yunkura tana mitar. Bata san me yasa malam ke mata haka ba, ke mata abubuwan nan ba kamar wata ‘yarsa. In dai akan gulman karatun can ne wancan yarinya, to an yi na ƙarshe. Ai na kula kai ɗin ma baka tashi karatu ko lazumi sai dai idan ka ji sababbar fatara ta fara maka. Malam ya gyaran murya, sai gyaran murya yake mata akan kar ta fita gidan nan, amma ina ko waigowa bata yi ba, ta fice har ma da jan ƙofa da ƙarfin tsiya. Bilkisu kuwa jin alamar sun ɓace duka ne yasa ta ɗauki buta da roba ta ruga ɗakin su ta mai da ƙofa ta rufe tana hamdala ga Allah. Inna kuwa ta fito cike da masifa ta sunkuci buta ta yi banɗaki babu komai bare kuma addu'ar shiga banɗaki. Ta tsugunna ta fara fitsari kenan kamar wadda aka ce kalli nan, ta kalli ƙasa in ƙasan da fitsari ke sauka. Wayyo ni hurera! Yarinya ƙarama ta hango a kwance yayin da kanta ya dawo gabanta, fitsari na fita ta bakinta tsu. Duka duka daidai da inda nake sa ran zan dakata a labarin Bilkisu kenan. Mu je zuwa littafi na uku don jin yadda za ta kasance. To shi kenan, duka duka me kuke tunanin zai faru? Mu je zuwa kawai don jin yadda za ta kasance. Ɗan Hamza ne.